Na san kuna da labarin cewa Nijar ta zama ƙasa ta farko a duniya da ta shelanta mayar da harshen Hausa a matsayin harshen ƙasa. Ko kun san ta yadda wannan batu zai kawo gagarumin ci gaba ga darajar harshen Hausa, wanda ke da matsayin harshen asali mafi rinjayen masu magana da shi a faɗin nahiyar Afirka? Ranar 31 ga Maris ɗin 2025 ne gwamnatin Nijar ƙarƙashin shugaban mulkin soja Janar Abdurrahman Tchiani ta amince da harshen Hausa ya zama harshen ƙasa a duk faɗin ƙasar mai al'umma miliyan kusan 30. Hausa ta maye gurbin harshen Faransanci, wanda a baya shine harshe ɗaya tilo da gwamnati ta amince da shi a matsayin harshen aiki a duk faɗin ƙasar. Sannan an ƙara harshen Ingilishi tare da harshen Faransanci su zama harsunan aiki. Wannan mataki ne da ke nuna kishin ƙasa da kishin asali da ma kishin harshe da girmama gadon al'ummar ƙasar da ke alfahari da tushenta. Me yasa aka zaɓo Hausa? A Nijar dai ƙididdiga ta tabbatar da cewa kaso 80 cikin 100 na al'ummar ƙasar suna amfani da harshen Hausa. Duk da akwai al'ummomi da yawa masu amfani da harsuna kamar Zabarmanci da Fulatanci da Kanuri da ma Larabci. Sai dai duk da kaɗaitar zaman Faransanci a matsayin harshen hukuma a baya, ƙasa da kashi 20 na al'ummar Nijar ne ke magana da shi. A makonnin baya, Nijar da Mali da Burkina Faso sun shelanta ficewa daga ƙungiyar ƙasashe masu amfani da harshen Faransanci, wato Organisation Internationale de la Francophonie, wato OIF. A cewar Dr. Alamuna Nuhu, malami a sashen nazarin harsunan Jami'ar Jihar Kaduna da ke Najeriya, harshen Hausa ya fara ƙwato matsayinsa na daɗaɗɗen tarihi wajen haɗa kan al'ummar ƙasar Nijar. Dama can harshen Hausa ya kasance abin alfahari ga al'ummar yankin tsohuwar ƙasar Hausa, wadda ta zamo wani ɓangare na ƙasar Nijar a zamanin yau. Harshen Hausa ya kasance harshen kasuwanci tun tale-tale tsakanin mutane da fatake a yankin Afirka ta Yamma da ta Tsakiya da ma ta Arewaci, inda ake amfani da Hausa a sama da ƙasashe 10 daga Nijar, Ghana, Najeriya, Kamaru da Chadi da Sudan har da ma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. A duniyar yau an ƙiyasta cewa mutum tsakanin miliyan 100 zuwa 150 ne suke magana da harshen Hausa a faɗin duniya. Shi ma wani masani a Najeriya, Farfesa Abdalla Uba Adamu, ya yaba wa gwamnati da al'ummar ƙasar Nijar bisa wannan ƙoƙari na karrama harshen Hausa zuwa matsayin harshen ƙasa. A cewar Farfesa Uba Adamu, wannan ya darajanta Hausa kamar yadda ƙasashen gabas na Afirka wato Tanzania, Kenya da Uganda da sauransu suka ɗaukaka harshen Swahili. A wani rubutu da farfesan ya wallafa ya ƙara da cewa wannan ci gaba ya zamo cikar burin marigayi Farfesa Muhammadu Hambali Jinju, shahararren manazarcin harshen Hausa ɗan asalin garin Jinju da ke ƙasar Nijar, wanda ya koyar a jami'o'i daban-daban a duniya kuma ya tsaya kai da fata don ganin an koyar da harshen Hausa da kuma amfani da harshen a matsayin harshen koyarwa. Tun a shekarar 1990, Farfesa Hambali Jinju ya yi kira kan a ɗaukaka.